Muna so mu sanar da ku cewa ga baki ɗaya mu Muhammadawa masoya manzon Allah mun haɗa ƙarfin mu wuri ɗaya da mu masu bin Ƙur'ani da 'yan Shi'a da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da Ashabul Kahfi, kaf ga baki ɗaya mun dunkule yanzu mu masoya Annabi Muhammad manufofinmu ɗaya.
Sallallahu alaihi
Ko da mun samu bambanci a ɓangaren fahimta da aƙida, to mun haɗe wurin Annabi Muhammad. Mutum ɓangare ɗaya muka ware, su ne waɗanda suke ɓatanci ga Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ma kuma muna da ƙofar tuba. Idan za su tuba, to muna da sharuɗa guda bakwai. Idan za ku tuba, kuna iya cika waɗannan sharuɗa sai ku tuba. Muna ansa tuba. Me sharaɗi na farko? Na farko, ku tattara ku yi gangami, ku ba al'umman musulmi haƙuri akan kafirta musulmi da kuka yi ta yi.
Yare ku.
Duk manyan shehunan da kuka yi ta kafirta, irin su Shehu Ɗahiru Usman Bauchi da sauran duk wasu malamai da kuka yi ta kafirta al'umma, ku ce duk wanda bai yin naku kafiri ne, to wajibi ne sharaɗi na farko su ne ku tattara ku ba da haƙuri akan kafirta mutane da kuka yi baya. Mutum na sallah, yana azumi, yana zakka, yana kyautata ma iyaye, ku kalle shi ku ce wannan mushriki ne, kafiri ne. Sai kun tuba da wannan, kun ba da haƙuri. Ce man ɗaya.
Ɗaya.
Na biyu kuma, sai kun ba al'ummar Kiristoci haƙuri akan haddasa Boko Haram da kuka yi, aka yi ta kashe-kashe da faɗace-faɗacen da aka yi ta yi na addini a sauran jihohi tun bayan Boko Haram da kafin Boko Haram ma an yi faɗa na addini wuri-wuri, kuma kuke hawa kan mumbari kuna takalar jama'a, kuna ware Kiristoci, kuna gaya musu baƙaƙen maganganu. Dalilin haka yasa aka yi ta faɗace-faɗace, to su ma sai kun fito kun ba su haƙuri.
Gaskiya ne.
Nawa kenan?
Biyu.
Biyu. Na uku kuma, sauran jagorori, sarakuna da kuka riƙa ce ma 'yan gargajiya ne, kuka tada masallacin Juma'a daga ƙofar gidansu, kuka je kuka buɗe wani masallaci wani wuri, kuka mai da wannan masallacin na mushrikai, shi ma dole waɗannan jagorori na al'umma sai kun zo kun ba su haƙuri.
Uku.
Ku ce man uku.
Uku.
Sannan kuma na huɗu, masallatanku na Juma'a sai kun maida su na kamsa salawati. Ranar Juma'a a riƙa haɗuwa babban masallaci na gari ana yin Juma'a. Su kuma wancan ba mu ce ku rusa su ba, ku maida su masallacin kamsa salawati, a zahar, la'asar, magariba, isha'i, ku riƙa yin sallah can. Ranar Juma'a kuma a haɗu babban masallaci a zo a yi sallah.
Gaskiya ne.
Sharaɗi na nawa?
Hudu.
Na biyar kuma, sai kun ban maula. Kowa ya nemi sana'a, ya zama baku zuwa maula wuraren masu kuɗi, kuma maular ta gaba ɗaya kasu ce to kar ku zo ku rubuta sharaɗi ku ce ai ba mu faɗi gwamnati ba, mun ce wurin masu kuɗi duka. Ya zama maula mun kashe ta, babu ita.
Gaskiya ne.
Da ta wurin masu kuɗi, da ta wurin gwamnati, da duk wani wurin da ake maula, kowa ya nemi sana'a yi.
Ƙwarai ko.
Ba za ku zo ku tare na al'umma, ku buɗe islamiyya ba sana'a cikinta, ku reni mutane su zama 'yan ta'adda ba. Nawa kenan?
Biyar kenan.
Biyar kenan. Na shida kuma, sai kun mana alkawari, sharaɗi cewa kun daina yin ɓatanci ga Annabi da iyayen shi. Ya zama ba ɓatanci, kar ku ƙara cewa iyayen Annabi yan wuta ne, kar ku ƙara kawo mana zancen fitsari tsayen nan na wannan hadisin ko su kwarkwata, duk wani abu na ɓatanci ga Annabi ko iyayen shi sai ya zama babu shi. Kun tuba kun bari. Nawa kenan?
Biyar kenan.
Na biyar na shidda a
Da shida.
Na shida ne muka karanta yanzu, sai na bakwai.
Sai na bakwai.
Na bakwai kuma, sai kun tattara mun riƙa haɗuwa wurin maulidi.
Ƙwarai ko.
Wannan shine sharuɗa. Muna ansa tubarku. In za ku tuba ku zo ku bi Muhammadawa, to wannan shine sharaɗin mu guda nawa?
Bakwai.
Guda bakwai. Idan za ku cika wannan sharaɗin, to muna tabbatar muku hata mangari ma za mu daina mangarin ku.
Sai dai kaɗan kaɗan.
Yawwa, a'a, in dai za su cika wannan sharaɗin, to za mu daina mangarin su.
Gaskiya ne.
Allah rahma. Akwai ansa tuba ya Allah rahma.
Gaskiya ne.
Eh, ba wai magana sai dai kaɗan kaɗan. In dai za su bar wannan, su cika waɗannan sharuɗan, to za ku zo ku yi rayuwa mai kyau, mu ci gaba da rayuwa mai ta harkoki, tunda ai shi kenan fa sun yarda mu musulmi ne, sun bace mana kafin.
Ƙwarai ko, haka yake. An zama ɗaya.
Sharuɗan nan ko baka fahimce su ba, sharuɗa ne guda bakwai. Eh, idan suka cika wannan sharuɗa, shi kenan magana ta riga ta ƙare.
An zama ɗaya.
Ina fata an gane.